Wato har abada kai dai ba za ka ji abin da ake gaya maka. Me dalilin da zai sa kai da wajen aikinka in ka zauna da kuka yi abin da ya kamata, sai dai kawai ka shiga cikin kwamfuta ka ta yin abin da ka ga dama? Ta yaya yanzu a wannan shirman da kake yi za ka yi aikin da ya kamata akan wannan aikin?
Abba, ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa.
Abin da ka faɗa kenan last week. Abin da ka faɗa kenan last week.
Amma Abba, yana meeting target koyaushe, ya kamata a fahimta.
Eh, abin da ma last week ka yi target din ne? Eh, to amma kuma a wannan shirman ne ya jawo ai.
Ina explain kuma an fahimta ai.
To abin da nake so da kai, tunda abin ya zama haka ne, ka ci gaba da yin abin da ranka yake so, amma zan kasa aikin nan kashi uku. To tab na aikin nan zan ɗauke shi da shi waje na.
Abba, Abba, ka yi haƙuri, ni zan yi aikin. Ka bar shi zan yi. Allah ya huci zuciyarka.
Buɗe gani. Ina so ga iyayen da ka tsaya wato kullum.
Kaga da shiga mako. Kaga abin da nake gaya maka. Yanzu kaga asarar da ka jawo. Kuma nan na zo na yi magana da kai, na yi magana da kai ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. And worst part of it, kai kuma abin da kake yi ma zuwa kana haka banza ma kana surutu banza da wofi da ƴan mata. To me kenan? Usman, duk abin da ka san naka ne a cikin ofis nan ka ɗauke shi. Ka koma gida ka je ka zauna ka tafi can ka je ka yi da abin da kake so kai. Ya rage naka.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Usman, kar ka bani haƙuri. Kuma wannan ofis ɗin already na riga na ki ɗauko wanda zai zo ya zauna a cikin nan ofis ɗin. Zai ci gaba da yin aikin da duk kai ka kasa yi. Kana matsayin ɗan wajen, kana matsayin wanda ya tallafi wurin.
Abba, ni wallahi.
Wannan ya rage naka.
Abba, in aka mun haka ni ganin nake.
Ci gaba da waje.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Fita! Nonsense. See, ka gani? Ka gani? Kai Usman, wannan hoton da nawa ce iska ne a nan?
Ya aka yi ne?
Wallahi normal. Ka san abin da yake burge ni da kai ne?
A'a.
Yadda kake yin business ɗinka kai tsaye da confidence. Kawai kuma in ga ka buga harka ka ci riba, mutumi na. Wallahi abin ne yana matuƙar burge ni.
To ai rayuwa ce yanzu, dole in mutum bai tsaya yanzu yayi lissafi ba, to sai ya zauna kuma sai ya kwana a ciki.
Ya kwana a ciki.
Tun yaushe.
Wallahi Allah, yanayin yadda na ga kana business ba shi yasa na yi wani business yanzu ba tsoro na yi wata harka.
Ya aka yi?
Wata mota na siya. Billahi lazi, abin da nake gaya maka, in dai motar nan ta zo a lalace, in ban samu riba ba in samu miliyan 1 da ɗari ɗaya.
Kai!
Wallahi Allah.
Ato, kaga ku ka san me za ka yi?
A'a.
Lallaba za ka yi, in harkar nan ta zo akwai mutanenmu. In wannan ma bai siya daidai ba, wancan zai siya daidai. Dan ni ma yanzu haka akwai wata harkar tawa da nake jira ma ta faɗo. To so nake tana faɗowa kawai zan buge ta.
Kaga ba mamaki ma ni a wajen ka ma zan ƙara sara.
A tun yaushe.
Saboda abubuwan ne sai da lissafi kuma sai da taimako gabaki ɗaya.
A Tuntuni tun ya zauna yanzu ai sai ya zama wani irin yanayi.
Hello, ina jin ka. Eh, kaga ni ba ni da matsala. Abin da nake son da kai ko, idan motocin nan suka shigo cikin gari, ni ko nawa ne kake buƙata zan bayar. Ni matsala ta kawai a ce motocin ba su shigo cikin gari ba. Eh, amma in dai suka shigo cikin gari, ni ka san rayuwata, ni ba ni da problem. Eh. Yawwa, to in dai ku haka ne ko in dai sun zo ka gani ma ko ba za ka samu matsala da ni ba. Eh, insha Allah. To da Allah ina jira. Suna shigowa kawai kai mun waya, kai ma ka zo in baka yanayinka ko? Ma kama karfanka. Eh. To shikenan. Eh, ba damu. Okay.
Haba dan Allah. Ya za a yi ka zo ka ajiye ni a nan? Ka san kai nake jira. Kuma ka san amfani zan yi da waɗannan kuɗin. Gaskiya ban ji daɗi ba.
To dan ni kike jira kuma sai me? Ki san halin da nake ciki? Kike ta mun wani zancen kuɗi, zancen kuɗi, zancen kuɗi?
Kowane hali kake ciki, ai ka san dai matsala na ko?
Matsalar ki? Mece ce matsalar ki?
Kuɗi mana.
Kuɗi ce matsalar ki.
Kwarai.
Baki damu da ni halin da nake ciki ba ko?
Kamar ya wani hali kake ciki?
To an kore ni daga wurin aiki. Ba ni ba aiki. Saboda haka idan ma zancen kuɗi kike yi ma ki daina, babu kuɗin da za a iya samu a hali yanzu. Tunda na gane ke kin fifita kuɗi da irin halin da nake ciki. Eh? Da zaran kin zo guri na baki da wata magana sai magana kuɗi. To babu kuɗi, gurin samun kuɗin ya tsaya, sai ya kuma?
Yanzu ka ko ina ne dai ka je ka ɗan nemo dan Allah a samu wa'annan.
Yar mara imani, to babu inda zan je in nemi kuɗi. Kuma babu kuɗin. Kuma magana ta ƙarshe da zan gaya miki, wallahi kake ƙara kusantar inda nake idan dai ba kya son ɓacin raina. Kin ji na gaya miki.
Kawai shikenan da an yi zancen kuɗi shikenan sai masifa.
An masifan.
Kyau. Fita ma za ka yi?
Yanzu dai ya ake ciki?
Ai baka san me ba. Yanzu nan muka gama waya da mutanen nan. Motocin nan sun shigo cikin gari. Abin da ya rage guda ɗaya yanzu kawai a samu direbobin da za su je su to da kayan.
To me yake jira a tura su kawai?
Ni ma yanzu daman abin da nake so kenan, kaga in muka tura su in suka zo kaga shikenan.
Wato mutumi na shi yasa naga fara'ar ka ta yi yawa saboda kuɗi sun riga sun shigo.
Wallahi nake gaya maka karfan da za a samu akan kayan nan ko wallahi suna da yawa.
Kai.
Allah wallahi.
Gaskiya abu yayi daɗi. Na ji daɗi sosai.
Ai na gaya ma wani sabon shafi za a buɗe ma tukun bara dai su ƙaraso.
To alhamdulillah.
Ka san me za a yi? Mu je wajen nan tukunna.
Ok, to shine kawai.
Ke, me yake damun ki?
Ai shi ne. Sai kin yi shiru kina ta tunani.
Ba komai. Akwai abin da yake damun ki. Ya kamata ki faɗa mana.
Ya kamata ki gaya mana abin da yake damun ki saboda kin ga mu ma duk wata damuwa da muke ciki muna zuwa mu faɗa maki.
Kin ga mun rabu ne da Usman.
Kun rabu da Usman? Shi ne ya sa ki cikin damuwa haka? To shi ne gagayen nan da yake ta binta dan saboda Usman kika ɗaɗɗaga mishi gaba da kafan shi zai dame na damuwanki.
Kamar ya shi ne ne.
To me a ciki?
Ai shi ne.
Wai ina ma wannan gayan da yake binki?
Ke da kanki kin san Usman yana ban kuɗi? Kuma shaida ne.
Ba ƙawa. Wannan gayan da nake faɗa miki shi ma za ki gare shi. Kuma Usman da ƙafar shi zai dawo gare ki.
Kawai ki daina damuwa ko ya?
Haka ne.
Kin bi kin daddamu. Ki kwantar da hankalinki, zai dawo ne.
Silent! Sa! Ya ake cikin da maganar barawon nan?
Wallahi labai, mun dan bincike shi ne, amma ya nuna mana akwai wani abokin shi shine da shi suka yi satar. To amma na ce masa za mu je mu same shi, mu sami yaron.
To amma me yasa ba har yanzu ba ku kamo shi ba?
Wallahi labai, abubuwa ne yasa aka yi.
To gaskiya ku hanzarta ku je ku kamo shi, saboda kun san muna da case da yawa a gaban mu.
Gaskiya ne. Sato ya magana kanin nan na kuwa?
Eh, mun yi magana da DPO, ku je ku dawo, za a sake shi.
Shikenan.
Da Allah ku sauri ku je wannan abu a gama shi da Allah ya sauri.
Wato ku mata kuna bani mamaki.
Na me?
Yadda kuke damuwa da abubuwa, al'amarin maza kuke shiga ku yi wani kane-kane, shine yake ɗaure min kai.
Ha? To ai kamar yadda maza suke damuwa da al'amuran mata kenan. Maza ma suna damuwa da al'amuran mata mana.
Na manta.
Ah, na.
Allah na manta. Dan ni nan da kike gani ba wata da na damu da ita.
Kai.
Shi yasa nake yin al'amura na ni kaɗai kai tsaye.
Ah, ba zai yiwu ba, wannan zancen naka ba haka yake ba. Ya za a yi kai al'amuranka kai kaɗai babu mace?
To wace hujja kike da ita?
Baka san an ce komai na mata ba ne?
Komai fa?
Eh mana.
Banda ni, banda abuna. Abuna da kika gani na wani ni kaɗai ba da kowa ba. Ni dai gaskiya abuna nawa ne.
A'a, naka na mata ne. Kai kanka ma na matan ne ai. A'a, yi mana. Ka auna zance na ka gani.
Ai aunawan nake.
Yawwa to.
To ai na auna, na auna ban gani ba.
Baka gani ba?
A ban gani ba.
Sannu ko?
Yau sannu.
Mu ma'aikata ne daga hukumar bincike ta ƙasa. Mun zo mu inviting ɗinki ne domin ki je ki amsa mana wasu tambayoyi.
Tambayoyi? Inna lillahi, na me?
Kar ki samu damuwa. Idan muka je kawai tambayoyi za mu miki, kina gama amsa tambayoyin za mu iya sallama ki ki tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maryam, me kika sani game da Abdul?
Abdul? Abdul dai na san mutumin kirki ne. Yana mu'amalarsa da mutane. Abdul na mutane ne.
Me kika sani game da Aisha?
Aisha suna soyayya ita da Abdul. Hasali ma akwai magana aure da ta shiga tsakaninsu kan cewa za su yi aure.